Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙuruciya wallafar Aisha Sani Abdullahi. Tsaki ta yi a zahiri ta gyara kwanciyarta. Majid ya yi saurin tallafe ta yana faɗin, "Sannu, me kike da buƙata?" Janye jikinta ta yi kafin ta ce, "Nothing." Majid ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, mun tada ki a barci. Na san bai ishe ki ba. Ki koma ki kwanta, zan jira ki har ki gama kin ji." "A'a, ni kan barcin ya ishe ni haka. Ina ruwana da ku? Ai ko me kuka yi ma daidai ne, tunda gidanku ne, ni da nake baƙuwa, ai sai abin da na gani kuma." Rusul ta faɗa tana ƙoƙarin shigewa ban ɗaki. Subucewa ta yi tana ƙoƙarin faɗuwa, da sauri ya tare ta. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta ƙasa, sannan ta shige ta turo ƙofar. Tsayawa ya bakin ƙofar yana faɗin, "Jikinki babu ƙarfi fa, in ba za ki iya wankan ba in shigo in taimaka miki." Ko kula shi bata yi ba, duk da cewa da ƙyar take iya motsa jikinta. Haka a daddafe ta yi wankan ta fito yana zaune. Kallonsa ta yi bayan ta zauna a gefen gadon ta ce, "Malam, ka fita zan sanya kaya." Majid ya ce, "Akan me zan fita? Nufin ka kana zaune kana kallo na zan sanya kaya?" Majid ya ce, "Eh mana, saboda ni mijinki ne kuma yayanki ne, don haka ina da hurumin ganin ki a kowane yanayi kike." Rusul ta cuno baki kafin ta ce, "Tab, kai ba yayana ba ne kuma kai ba mijina ba ne. A yanzu kam ai ni ka min yaro ma ka zame min miji wallahi. Babban danne haƙƙi ne a ce in zauna a gidan nan." Murmushi Majid ya yi kafin ya ce, "Tabbas ni yaro ne, amma kuma ga bebi na nan a jikinki. Ko ba dan baki da lafiya ba ina matuƙar tausaya miki a matsayinki na ƙanwata kuma matata, da na tabbatar miki cewar yaro ya fi ƙarfin wasa. Ko da a ce shekara ɗaya muke da ke, ballantana na girme miki." Tunda ya fara maganar nan wata irin kunya ta lulluɓe Rusul, bata ƙara cewa da shi komai ba. Ganin an kira sallah ya sa shi shiga ban ɗaki ya yi wanka. Ya fito daga shi sai towel. Kallo ɗaya Rusul ta yi masa ta kau da kanta gefe. Tana zaune ya goge jikinsa ya sanya kaya ya shirya tsaf da shi. Ita kuwa sai mita take yi a ranta tana faɗin, "Ɗan iska kawai. Wato shi a gabana zai sanya kaya ko? Yanzu haka ma nishi ta ƙara koya masa wannan rashin mutuncin. Mutum ko kunya baya ji. Ni kam kayi ka gama wallahi. Kana fita zan canja kayan jikina." Bayan ya kammala shiryawa ya kalle ta ya ce, "Mai diya ko matar yaro, sannan momin yaro na, zan tafi masallaci. Ko in turo miki Mira ki faɗa mata abin da kike son ci sai ta dafa miki." Ko kallon sa bata yi ba bare ta bashi amsa, haka ya fice. Yana fita ya sanar da Mira akan ta zo ta tambaye ta abin da take so ta dafa mata ko kuma ta kawo mata. Mira na zuwa ta ce, "Ma, ko da abin da kike buƙata a kawo miki yanzu?" Rusul ta ce, "Bread popcorn please, in zan samu ki dan yi min kinji." Ta ce, "Okay ma," sannan ta fice. Tashi ta yi tana cire hijabin da ke jikinta daidai lokacin da Majid ya shigo ɗakin. Murmushi ya yi a zuciyarsa yana faɗin, "Lallai ni mai sa'a ne." Ƙoƙarin ɗaukar hijab ɗin da take da sanya, shi kuma yana ƙoƙarin riƙewa. Ta ce, "Don Allah ka bani hijab ɗina, me haka?" Shi ko Majid ko kula ta bai yi ba illa wurga hijab ɗin nata gefe da ya yi. Ture shi take yi a jikinta amma kamar tana ƙara tunzura shi. Kuka take yi sosai tana tutture shi amma san bai san tana yi ba. Cizo ya ƙushi babu wanda Rusul bata yi masa ba, amma ko gezau tun tana iya ƙoƙarin ƙwatar kanta har jikinta ya mutu ta yi shiru, banda hawaye babu abin da ke fita daga idanuwanta. Sai da ya tabbatar ya samu abin da yake so sannan ya raba da ita. Kalanta yayi tana ta rawar sanyi, zazzaɓi ya dawo mata sabo. Da sauri ya ɗauke ta ya kai ta ban ɗaki ya wanke mata jikinta, sannan ya ɗauko wata jallabiya mara nauyi ya sanya mata, ya kwantar da ita ya lulluɓe ta. Har a lokacin banda hawaye babu abin da ke fita daga idanuwan Rusul. Shi kuwa a ransa ƙara jin tsantsar ƙaunarta yake yi ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Don Allah ki yi haƙuri mai ƙalbi, na kasa jurewa ne wallahi. Ban taɓa zaton cewa akwai macen da zan gani in kasa kau da idona a kanta ba. Ban so na yi miki mugunta ko tursasa miki ba. Don Allah ki yi haƙuri kin ji? Ba zan ƙara ba insha Allah." Ta ce, "Mugu kawai azzalumi mai kama da duwawun agwagwa. Allah sai ya saka mun, kuma wallahi Allah idan ka ci gaba da hakan sai na faɗa a gida ko me za a ce a ce." Ta kalle shi hawaye na ƙara gangaro mata. Share mata hawayen yayi cike da tausayi ya ce, "Ba ma zan ƙara ba insha Allah kin ji, sai kin ji sauƙi tukunna, ki yi haƙuri don Allah." Tana fama da kanta amma jin ya ce ba zai ƙara ba sai ta ji sauƙi. Cikin tsiwa ta ce, "Ai dama wallahi babu abin da za ka ƙara, mugu kawai mara tausayi." Dariya ce ta kuɓuce wa Majid ya ce, "Tuntuni kina ta zagi na kina ce min ɗan iska, wai kin manta ke matata ce? Kuma sarai kin san kin karanta, kin san haƙƙin mata akan mijinta, domin haƙƙina nake karɓa a wurinki, kuma ke ma na san an kusa zuwa gaɓar da kanki zaki buƙaci hakan." Tsaki ta yi ta ce, "Tir, Allah ya sauwaƙe, Allah ya raba ni da kayan asara wallahi, sai ka ce mayya."
Ba ma sai ka ƙara gani na a gidan ba tukunna. Shi dai Majid dariya yayi ya fice daga ɗakin. Ta gyara kwanciya a zahiri tana faɗin mugu kawai, kuma sai Allah ya saka mu. Yana fita sai ga Nisha bakin ƙofa ta taɓe baki ta ce uhum. Wato ka saki jiki a gurinta ko kamar ni baka san ni ba ko? To ai dai mu gani, domin na tabbatar da cewa duk wannan ɗaukin da kake yi na 'yan kwanaki ne. Haka za a jawo ƙafa a dawo gare ni, ni da ba a yabawar. Wani irin kallo ya mata kafin ya ce, kamar yadda tun da nake ban taɓa kawo kaina gare ki ba, yanzu ma ina tabbatar miki da cewa hakan ba za ta taɓa kasancewa ba. Ke kam ina zaton ai rako mata kika yi duniya, domin baki da wani abu da ɗa namiji zai soki a kansa. Ya ƙarasa maganar yana ficewa. Maimaita maganar da ya faɗa Nishi ta shiga yi. Sai kawai ta fashe da kuka tana kiran mominta. A lokacin momin ta ce mata ta shirya ta taho gida. Ai kuwa cikin sauri ta sa driver ya kai ta gida. Tana shiga ta faɗa jikin momi tana kuka. Anta Hamida ta ce ke ba na son shashanci fa. Sai ka ce ba jinin mu ba, har akwai abin da ɗa namiji zai miki ya sanya ki kuka. Nishi ta ce anti baki ga irin cin mutuncin da Majid ya yi min ba wallahi. Har faɗi yake wai na rako mata duniya. Mom ta ce amma wannan miji naki akwai dutse, dutsen ma na ƙarshe. Duk abubuwan da kike sha wai bai yi masa ba. Nisha ta ce mom wallahi bai taɓa nuna jin daɗinsa akan hakan ba. Amma yau baki ga yadda ya dinga rawar ƙafa akan Rusul ba. Ina jiyo su fa daga ɗaki na sai nan nan yake yi da ita, wai dan na yi magana shine yake ce min ai ruwa ya fi ni garɗe ma. Anta Hamida ta saki murmushi ta ce ki share hawayenki kin ji? Na ce ki share hawayenki daughter. In dai ina nan an yi na farko an yi na ƙarshe, kuma sai dai Rusul ɗin ta rako mata duniya amma ba ki ba, ba za ki koma gidan ba, tafiya da ke zan yi mu je ki yi kwana 2 ina tsuma ki kafin ki koma. Yau zan sa a turo min saƙo daga Niger domin lamarin nasa dan ya ga ana wasa ne ana masa da sauƙi. Yanzu zan yi miki mai kankat yadda ba zai ƙara kallon kowace ɗiya mace ba bayan ki. Momi ta ce, to amma fa kin ga yana da matsala, baya taɓa zuwa inda take sai dai ita ta kai kanta. Anti Hamida ta gyara zama tana faɗin, babu matsala fa anti, yanzu za mu je ta kwana 2 kafin ta koma. Kuma idan ta koma ɗin ma za ta iya zuwa inda yake, ai ba matsala ba ne. Amma na san daga ranar kuma sai dai ita ta dinga gudunsa yana binta, domin sai ya zama tamkar tafin hannunta. Daga lokacin ta zama sarauniya sai dai ya zama bawanta. In ta so ta rama ninkin abin da ya yi mata a baya. Momin Nishi ta ce shikenan yanzu kin ga sai ku tafi tare tun kafin daɗin su ya dawo gidan nan ya tarar da ita mu samu matsala. Haka kuwa aka yi, Nisha da Anta Hamida suka tafi tare. Majid kuwa ofis ya je domin wata irin walwala da nishaɗi yake jin kansa a ciki, wanda ko ranar da ya fara kasancewa da Rusul bai ji hakan ba kamar yau. Shi kaɗai yana zaune sai dai ya saki murmushi kawai. Agogo yake ta dubawa ko lokacin tashi yayi, yana Allah Allah ya dawo gida ya ga kalbinsa. Ƙarshe hoton da ya mata tana barci ya ciro a wayarsa tare da zira mata idanu kamar yana ganin ta a zahiri. Karfe 5 na yi kuwa ya kama hanyar gida. Yana shiga gidan ɗakin ta ya fara shigewa, ya ganta zaune a gefen gado da waya a hannunta tana karatun novel. Ya ce na dawo, ba za a yi min sanda dawowa ba. Taɓe baki ta yi ta ci gaba da karatun ta hankali kwance. Ƙarasawa dab da ita yayi ya zauna. Tana shakar ƙamshin turaren jikinsa ta fara kakarin amai da gudu ta nufi banɗaki. Sai da ta amayar da dukkan abin da ke cikinta. Cikin rashin jin daɗi Majid ya ce sannu, menene? Ko akwai abin da ba kya so ne? Murya a shaƙe ta ce ba na son warin turarenka, ba na so wallahi ni kam. Matsawa ya daga kusa da ita ya fice daga ban ɗakin yana faɗin yi haƙuri, ni idan ƙamshin ne ma duka ba kya so sai na daina sakawa. Ya ƙarasa maganar yana ɗaukar kwalbar turaren ya jefar. Jiki na rawa ya shiga ɗakin Nisha ya cire kayan ya yi wanka sannan ya saka wani. Ko da bai ganta a ɗakin ba bai wani damu ba domin daman ta saba fita yawonta ba tare da saninsa ba. Alwala ya yi ya wuce masallaci sai da aka yi isha'i kafin ya fito. Yana dawowa ya ganta ta gama shan custard kenan ita ma tana kan sallaya. Fita ya ci abincinsa da Mira ta jera akan dining kafin ya ƙara komawa ɗakin. Har lokacin Rusul na zaune tana danna wayarta, hakan ya sa shi ma ya ɗauko system ɗinsa ya duba wasu 'yan aiki. Lura ya yi da Rusul ta fara jin bacci, ajiye wayar ya yi gashi ta kasa barcin, hakan ya sa ya ajiye system ɗin ya ce, to madam ki zo mu kwanta, na ga kina rub da ido. Cikin shagwaɓa ta ce, da na yi barcin nan gwanda na yi ta zama akan daddumar nan har gari ya waye. Haka kawai ina kwantawa ka yi min wannan muguntar taka? Dariya yake so ya yi amma ya kasa, sai ya ji dama ta ci gaba da maganar. Bai taɓa sanin cewa shagwaɓa na yi wa Rusul kyau ba sai a yau. Ya ce Allah ba zan miki komai ba, ki zo mu kwanta. Ƙara shagwaɓewa ta yi ta ce, na san za ka iya wallahi. Jid ya ce da gaske nake ba zan miki komai ba. In kuma har na yi miki wani abu, to da kaina gobe zan kai ki gida. Rusul ta ce promise? Ya ce yes promise. Kwantawa ta yi tana ƙanƙame jikinta, duk da haka ba ta yarda da shi ba.
Cikin mintuna kaɗan barci ya awon gaba da ita, shi ko gogon Majid ƙuri yayi da ido yana kallon ta, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ya ƙura mata idanu, idonsa ƙuri, barci ya gagara ɗaukarsa har ƙarfe 2n dare. Ƙoƙarin kai hannunsa jikinta ya yi, tuni ta farka ita ma tana ƙoƙarin yin kuka. Murya a sanye ya ce, "Please, kissing ɗinki kawai zan yi, daga nan ba zan ƙara komai ba. I promise, dear. Na kasa barci ne wallahi." Rusul ta ce, "Ni dai bana so don Allah." Majid ya ce, "Kar ki damu, ai na faɗa miki babu abin da zan yi." Ya faɗa yana kallon ta. Sai da ya gama badarinsa sannan ya rabu da ita. Ba ta so ta nemi alfarma a gare shi, ya ji cewa yana da abin da take buƙata. Sai kawai ta juya ta ci gaba da barci, wanda a zahiri ba yi take ba. Tunanin Majid kawai take yi. Rufe ido ta yi a zuciyarta tana faɗin mugu kawai. Ashe yaron ya ɗan iya abin arziki babu laifi. Haka suka ci gaba da rayuwa. Ko motsi Rusul ta yi, Majid na kafa kafa da ita. Ko ƙofar ɗaki ba ta iya zuwa. Sai dai ta ci ta sha ta yi sallah ta yi barci a ɗaki. Tunda ya yi mata kisan ɗin nan ranar bai ƙara ba, gashi ta kuma yanzu babu abin da take buƙata fiye da hakan. Ko za su kwanta sai dai ta yi barci, amma ba zai taɓa yi mata komai ba. Dr. Habib ya ce wa Majid ya kawo ta a ƙara duba lafiyarta domin a tabbatar da komai na tafiya daidai da kuma lokacin da za ta fara zuwa awo. Hakan ya sa Jid tsayawa har sai da Rusul ta shirya ta fito za su tafi. Ya buɗe mota kenan za su shiga sai ga shigowar Nisha. Shigewa Rusul ta yi gaban mota, Majid ya tsaya cikin ɓacin rai ya ce, "Kwanan ki nawa ba kya gidan nan?" Nisha ta fara sosa kai tana faɗin am. Dama na je gida ne ranar sai na samu Anta Hamida ba ta da lafiya. Mummy ta ce in je in zauna da ita tunda su Husna suna makaranta. Ok, hakan yayi daidai tunda mummin ki ce ke da iko da ke fiye da ni ko? Yanzu a ƙarƙashin ta kike ba nawa ba kam. Shine kika je kika kwana har 3 ba waya ba komai. Hakan yayi miki kyau, aikin kyauta. Bata ce komai ba ya shige mota, ita ma ta shige ciki. A zuciyarta tana raya ko ina za su je kuma oho. Wanka ta yi ta sha ado kafin su dawo. Suna zuwa bayan Dr. Habib ya gama duba ta ya bata magunguna. Sun tashi za su tafi kenan Dr. Habib ya ce, "A afa da saura ku zauna, ai ba ku ga ta tafiya ba tukunna." Suka zauna duka cikin sauri Majid ya ce, "Lafiya dai ko?" Dr. Habib ya ce, "Eh to, lafiyar kenan insha Allah, amma akwai wata guntuwar matsala wacce dole mu gode wa Allah da ya sa muka fahimci hakan tun da wurwuri, domin da abin yayi nisa za a iya samun matsala. Ka san ranar da aka kawo ta mun yi mata scanning, ban duba sakamako ba sai a yanzu da kuka zo. To gaskiya akwai matsala a mahaifar Rusul wanda abu kaɗan zai iya sawa wannan cikin ya zube. Option biyu muke da shi a yanzu, in ba abu ɗayansu ba to za a iya rasa bebin da ke cikinta, ko kuma a cire shi idan ya cika wata 3 a ƙarasa rainonsa a nan, ko kuma ana lura da ita sosai, ma'ana dai ta samu isasshiyar lafiyar kulawa. Wanda ko cikakken motsin da zai iya sa sassan jikinta su motsa matsala ne a yanzu. Abinci ma ba kowanne ba, sai an cire mata wanda za ta dinga ci. A halin yanzu cikin da ke jikinta a rakaɓe yake a mahaifar. Abu kaɗan zai iya kawo tarwatsewarsa, dole ka yi haƙuri da kasancewa da ita. In ma hakan ya zama dole sai dai abu a hankali, amma in so samu ne a dakatar har sai Allah ya sauke ta lafiya. Wanka ma sai dai ana yi mata. Abubuwan da aka fi buƙata gare ta a yanzu shine kawai ta ci abinci ta yi barci ta huta. Idan ta gaji da kwanciya ta tashi ta zaga gida a hankali, shi ma ba sosai ba. Duk hakan ma fa idan an bi, a ƙarshe idan cikin ya isa haihuwa sai dai mu cire mata da kanmu. Dan bana jin cewa za ta iya haifarsa, in ko aka matsa sai dai a yi biyu babu. Cikin sauri Majid ya katse Dr. Habib da faɗin, "Doctor, idan ya ƙarasa wata 3 kawai a cire shi ne kam, kar a zo a yi biyu babu. Ko ma yanzu ne a cire shi in dai za ta tsira da rayuwarta." Nan take duk ya burkice. Rusul ta kalle shi tana faɗin, "Cap, wallahi ba za a cire min ba, a bar min abuna ni dai. In ma na mutu kwana na ne ya ƙare, amma ni dai babu wanda ya isa ya cire min abuna yanzu har sai ya isa haihuwa." Dr. Habib ya yi murmushi ya ce, "Ka san kowace uwa na so ta raini ɗanta da kanta duk rantsi. Cirewan idan ba ya zama dole ba, ni kaina ba na sha'awar hakan. In dai zan ba da shawara, to a lallaɓa a lura da ita kawai, ta raini cikinta, idan ya shiga watan haihuwa sai mu cire. A dai ƙoƙarta a kiyaye komai kada a yi wasa." Majid ya ce, "Doctor, amma ka tabbatar babu abin da zai same ta don Allah? Ni kan ban da matsala da bebin jikinta, rayuwarta shine kawai damuwata." Dr. Habib ya yi murmushi yana gyara zama ya ce, "Insha Allah, ka dai kiyaye abubuwan da na lissafa maka. Abubuwan da ya kamata tana ci kuma zan turo maka shi ta WhatsApp sai a lura a kiyaye." Tashi suka yi, Majid ya yi wa Dr. Habib godiya, sannan suka yi sallama suka tafi. Suna shiga mota Majid ya ce, Wato ke har kin san daɗin ɗa ko? Kin fi son rayuwar abin da zaki haifa fiye da naki ko? Rusul ta ce, eh mana, ai ni alhamdulillah ma zan gode wa Allah idan ya kasance na mutu lokacin da zan haihu, domin a yanzu ban ga wani abin jin daɗi da farin ciki a duniyar ba. Cike take fal da kayan takaici. Majid ya ce, Rusul kenan, yaushe za ki yarda da cewa ina son ki tamkar rayuwata, kuma ke ma ki so ni mu rayu tare? Wai har yanzu waccan tsanar da ƙiyayyar ƙuruciyar bata kau a zuciyarki ba ne? Ba zaman duniyar ba ne ba kya so, ni ne kawai ba kya son gani ko? Rusul ta ce, ba kai ba, ba kowa ba ma, ni duniyar ce gaba ɗaya ba na so. Ki furta min cewa ba kya so na, kin tsane ni kawai. Majid ya faɗa yana kallon sa. Rusul ta ce, faɗan wannan ai ɓata lokaci ne tunda ka riga da ka san hakan. Da haka suka koma gida ba tare da kowa ya ƙara yin magana ba. Suna zuwa Rusul ta wuce ɗakin ta. Majid kuwa system ɗinsa ya ɗauka yana ƙoƙarin tafiya ofis. Da sauri Nisha ta fito tana faɗin, baby, tsayawa yana faɗin, menene ya faru? Dama so nake in baka haƙuri kuma mu yi magana. Nishi ta faɗa tana kallon sa. Jid ya ce, ba matsala, sauri nake yi yanzu zan tafi ofis, in na dawo ma yi maganar. Ya ƙarasa maganar yana ficewa da sauri. Har ya fita ya dawo ya sanar da Mira akan cewa ta je ɗakin Rusul ta zauna tana lura da ita, kuma ta yi mata dukkan abin da take buƙata. Mamaki ne ya kama Nisha, a ranta ta ce, to ina ga wannan ‘yar ba ta da lafiya ne, can ta matse musu dai, ni kan ba damuwa ta bace. Zama ta yi a falon ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana chatting da wayarta. Kwanciya ta yi idonta na buɗe tana hutawa, sai ta ga sabuwar namba. Tsaki ta yi kamar ba za ta ɗauka ba, har wayar za ta katse sai kuma ta danna. Hello my kalbi, ya jikin naki? Kina son wani abu ne in tawo miki da shi? Fatan kina lafiya. Majid ya faɗa duka. Ajiyar zuciya ta yi tana mamakin yadda ma aka yi har ya samu nambanta. Cikin sassanyen murya a gajarce ta ce, lafiya babu komai. Jid ya ce, sanni kin ji, kar ki yi komai fa, dukkan abin da kike so ki faɗa wa Mira za ta yi miki. Rusul ta ce to, sannan ta katse wayar. Ƙara kira ya dinga yi har sai ta gaji ta kuma amsawa. Ya ce, kin iki ɗaukar min waya ko? Kawai dama ina son na ce I love you ne mai kalbi, take care of yourself. Tsaki ta yi ta ƙara katse wayar ta juya abinta. Har Majid ya dawo daga ofis, Nisha na falo, yana dawowa ta ce sanda dawowa baby, ya amsa da yawwa sanda zaman gida. Ya shiga ɗakin Rusul ya ce, madam ya jikin naki? Ta ce da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, ya faɗa sannan ya fice. Sai bayan sallar isha'i ya dawo, ya ga Nisha ta da ƙufa sai danna waya take yi. Ya ce kin yi sallah kuwa? Ta ce a'a. Rai a ɓace ya ce ki ajiye wayar nan ki tashi ki je ki yi sallah. Take ta ajiye wayar ta je ta yi alwala. Ta haɗa magariba da isha'i. A falo ta dawo ta same shi ya ce wace magana kike so mu yi? Nisha ta ce dama akan zuwa asibiti ne, da na je gidan Anta Hamida na je akan a duba min matsalata, sun ce ba su ga komai ba, amma zai fi kyau in je babban asibiti a duba ni. Majid ya ce ba matsala, sai mu je gurin Dr. Habib. Shikenan maganar? Nish ta ce a'a, sai kuma maganar kwana. Tunda ta dawo a raba mana kwana kamar kowanne gida don Allah, ka fi kowa sanin cewa ba zan iya jure rashin ka ba. Abin sai yayi min yawa, ban san da wanne zan ji ba. Ka faɗa min dukkan abin da nake yi wanda baka so, ba zan ƙara ba insha Allah. Ta ƙarasa magana tana kuka. Majid ya ce duk abin nan da nake yi ba wai bana son ki ba ne. Ba zai taɓa yiwuwa a ce duk daɗewar da na da ke a ce bana son ki ba, ko kuma ina miki abu da gangan ba. A da mun zauna lafiya mun fara fahimtar juna. Kina ƙoƙarin bin duka umarnin da zan kafa miki, kuma duk nauyinki da ke kaina ina ƙoƙarin saukewa. Amma me yasa daga zuwan Rusul zaki nemi tada min hankali? Kar ki manta fa ‘yar uwata ce, ko babu komai jini na ce, ba zan so wani abu ya cutar da ita ba. A taƙaice ma a yanzu zan iya jure komai, amma kar a taɓa Rusul, ba na so a taɓa ta. In kina son zaman lafiya da ni, to kada ki nemi yin wani abu da zai dangance ta. Maganar kwana kuma za a raba. Amma ina son ki yi min uzuri a yanzu domin Rusul ba ta da lafiya kuma kin san ba ta iya barci ita kaɗai a ɗaki. Kafin a nemo mafita nan da ɗan lokaci kaɗan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Biki mai aure a gida na ya zam